Suna nan har zuwa yanzu ɗin nan a wasu ƙasashe na musulmi da wasu ƙasashe na Turai, waɗanda su tunaninsu gaba ɗaya ya ƙare akan khilafa ne. Su suna ga duk gaba ɗaya wata fafutuka da za a yi da wani gumurzu da wani yunƙuri za a yi na ciyar da musulunci gaba shine a samu khalifa. Saboda haka duk adabiyat nasu da ruhat nasu duk suna karewa ne a cikin khalifa. Kowa ya je za a yi abin da zai yi, musulmi kowa ya je, sufi ya je sufancinsa, kuburi ya je kuburiyarsa, dan biɗa ya je bid'arsa, jahili ya je jahilcinsa, kowa ya je abin da yake ganin shine daidai. A yanzu dai mu gaba ɗaya mu haɗu nan a yadda muke ɗin nan, irin waɗannan bambance-bambance, mu kafa khalifa. Shi khalifa in mun kafa shi, shine zai zo kuma ya sasanta mu, ya gyara mu kai, ya ce wannan shi yake da gaskiya, wancan baya da gaskiya. Su wannan shine tunanin 'yan Hizbut Tahrir, yawancin su duk jahilai ne. To Dr. Salih Sariya ya yi ƙoƙarin kafa wannan ko rayar da wannan ƙungiyar a Baghdad a wancan lokaci. A hukumomi suka sawo shi gaba har suka yanke masa hukuncin kurkuku. Shi kuma daga nan sai ya gudu ya dawo Masar. Zuwansa Masar sai ya shiga nishaɗi, ya yi ƙoƙarin ya jawo waɗancan a mutane da muka ambata a baya su zo su kafa a ƙungiyarsu. Ya jawo irin su wancan Ismailu Tantawi, Muhammad Abdulaziz Sharqawi, Mustapha Alawi da sauransu da sauransu, su Ayman Zawahiri, ya jawo su akan cewa ya kamata a kafa a ƙungiya wacce za ta yi jihadi, ta yaƙi gwamnati, a kafa musulunci. A lokacin ya dawo wani ana kiran shi Hassanul Hilali, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jagorori na wancan ƙungiya ta abin nan. To a lokacin sun shirya yadda za su kashe Sadat, Anwar Sadat. A shi Dr. Salih Sariya sun ta ƙoƙarin su shiga haɗa alaƙoƙi da sojoji, haɗa alaƙoƙi da wasu manyan 'yan sanda, haɗa alaƙoƙi da ɗalibai na jami'a. To sai a lokaci ɗaya sai a zo a yi mulki, sai a karɓe gwamnati, sai a karkashe su Sadat da hashiyarsa, 'yan goyon bayansa, sai a kafa gwamnati. To a lokacin ya haɗu da Isamul Kamari, wanda shi yana karatu a lokacin a Kulliyatul Fanniyatul Askariya. Kusan da yana ɗaya daga cikin waɗanda aka rashaha su je Amerika a musu wani training na musamman na soja, shi Isamul Kamari. Amma saboda niyyarsa ta cewa shi yana abin nan tuka tanka da wasu abubuwa masu kama da wannan. To sai suka zauna suka yi mitin akan cewa ya kamata a lokacin da shi Anwar Sadat yake cikin ɗakin taro yana gabatar da wani jawabi nashi, to su su yi ƙoƙari a samu wani group na samari da ba za su wuce 100 ba, su je wannan makaranta ta koyon soja su kashe masu gadi. Sun kashe masu gadi, in suka shiga can za su samu kuma sojoji ɗan sa kai daga cikin ɗaliban makarantar, a kwaso makamai. In aka kwaso makamai, sai a je ɗakin taron da Anwar Sadat yake da shi da mutanensa, sai a kakkashe su, a ƙwace abin nan ɗakin taro ɗin. Daga nan kuma a je gidan rediyo a yaɗa cewa an yi juyin mulki. To ka duba yadda tunanin yake bi kulli basafa. A kai ka ce wasu 'yan fashi ne za su je gidan wani alhaji su kashe mai gadi, su shiga su yi sata, su fito. Wannan maganar gwamnati ake yi gaba ɗaya. To saboda haka aka samu mutane ba su fi 100 ba. Samarin nan duk ba su da training, ba wanda yake da training ɗin soja. Aka ce to su waɗannan su ne za su je su kakkashe masu gadi, su kashe masu gadi, sai su shiga su abin nan. Akwai can an samu wasu yara cikin sojojin irin su Isamul Kamari a ciki, su kuma za su taimaka musu ya fito da makaman. To aka je ƙarshe abu bai nasara ba, aka kama wajen mutum 91 cikin 100. Kaga wanda suka sha ɗin ba yawa. To a wannan lokacin shi Isamul Kamari ya gudu, ya tsere ta ɓuya. To kaga tun daga nan za ka san cewa Shi fa jihadi ba haka yake ba. Mutum 100 za su kama makarantar soja, za su kashe shugaban ƙasa, za su kafa gwamnati. To bayan wannan ta faru a 1975, a